Yanzu wannan shekarar da ta wuce, ta shekara 2024, abinda duk ya tafi ya tafi kenan. Wannan kuma da muka shiga, abinda ya rage mana mun ƙara ragowar wani abu a ciki kenan, ya kamata ya zama wa'azi. Amma maganar wani murna, maganar wani biki da sabuwar shekara, na zuwan sabuwar shekara, wannan ba haramun bane. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, wanda al-Imam al-Bukhari al-Ju'fi da al-Imam Ibn Majah al-Qazwini duk sun fitar da hadisi. Domin ganin abin nan din ma ni'ima ne. Ita kuma ni'ima, manzon Allah ya ce maghamunun fihi ma khasiru minan nas, maghabunun fihi ma kathiru minan nas, aw kama qala rasul. Da yawa daga cikin mutane an yi musu rufa ido, ba sa gane mahimmancin as-sihhatu wal faraga, ko al-faragatu was siha, lokaci da lafiya, ko lafiya da lokaci. Shekarar da suke kama kana cikin lafiya, shi kanshi wani tagomashi ne ka samu daga wajen mahaliccinka. Kuma sannan ka yi wani abu na godiya ga Allah a cikin wannan bukukuwan da kake nuna godiya ga Allah ya taimake ka haka ga wannan shekarar, shi kanshi godiya ce ga Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Amma ba'd, bayan haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci da rayuwa don tattauna abubuwan da suke da alaka da addinin mu da kuma ci gaban addinin musuluncin mu da kuma yaɗa karantarwar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A dangane da taya wanda yake ba musulmi ba murnar wani biki ko wata shekara da ta zagayo tashi, ko kuma murnar sabuwar shekara, kaga abubuwa ne guda biyu kenan. Ga maganar taya shi murnar Kirsimeti, ga kuma maganar sabuwar shekara wanda ake faɗa da yaren ya boko shine New Year ko. To kaga abubuwa ne guda biyu. Ku fara ɗaukar shi wancan na taya wanda shi ya fara zuwa kuma shi aka fara yi, na maganar taya wanda yake ba musulmi ba zagayowar wannan shekara ɗin, ma'ana ranar Kirsimeti. Shi wannan da dama daga cikin malamai ba su nuna halaccin haka ba, suna ganin hakan bai halatta ba. Duk abin da zai zanto a addinin musulunci taimakawa ne ga wani addini wanda ba addinin musulunci ba, sannan kuma da nuna murna ga wani addini da ba addinin musulunci ba, wannan malamai da dama suna ganin haramun ne. Tunda Allah ya ce inna dina indallahi islam, hakika addini a wajen Allah shine musulunci. Kuma malamai suka ce kullu man ja'a yawmal qiyama, duk wanda ya ranar alkiyama bi ghairi dinin ladhi ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa huwa mardudun alai. Duk wanda ya je alkiyama da wani addini da ba addinin da manzon Allah ya zo da shi ba, to wani abin za a juya masa da shi, za a maimai da abin shi, ba za a karɓa ba. Kuma Allah yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce a yau ne na cika muku addini. Kaga addini ya riga ya cika. Amma akwai asar da aka samu daga al-Imam Malik da yake ganin duk wanda ya zo da wani abu sabo sabanin abin da manzon Allah ya bar sahabbai akai da tabi'ai, to wannan kamar yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da bai isar ba kenan, har shi daga baya ya gano ko isar da wannan abu. To da wannan dalilai da wasu daga ciki, da yawa daga cikin malamai suke ganin rashin halaccin ka taya wanda ba musulmi ba taya murnar Kirsimeti, suna ganin laifi ne. Wasu kuma malamai suna ganin ai Annabi Isa din ma namu ne, ba nasu bane. Saboda haka tunda namu ne kuma suna istimadin kansu zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, anan suke intisabi. To wannan intisabin mu ma ya kamata mu jingina kanmu ga Annabi Isa, ba mu yi laifi ba, tunda Ubangiji ya ga mana la nufarriqu baina ahadin min rusul. Na daga cikin ma sharadai na imanin mu shine imanin mu ba zai cika ba sai ka yi imani da manzanni duka. Saboda haka Annabi Isa ɗaya ne daga cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam, kuma ɗaya daga cikin annabawa guda biyar da Allah ya ambaci suna a 25 kai, afwan, da Allah ya ambaci sunayensu a cikin Alkur'ani da labarinsu. Dama Allah ya ga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗannan manzanni akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda mu baka labarin su ba. To saboda haka duba da waɗannan dalilai, a taƙaice sai malamai suke ganin cewa ya halatta wanda ba musulmi ba shi ma kamai murnar Kirsimeti, ba dalilin ta ya shi nuna cewa abin da yake kai ba daidai ne. A'a, ai duk wanda ka je wajen bikin shi ka taya shi murna, yana nuna kamar ka gamsu da abin da yake kenan. A'a, wannan zaka taya shi murna ne dangane da zagayowar ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Duk da wayancan malamai sun ce shi ma wannan la asala fi din, ba shi da asali a cikin addini. Amma ita maganar New Year, maganar taya murna na sabuwar shekara, wannan babu komai, ya halatta, babu komai. Kai wani biki ko kai wani murna na zagayowar shekara, babu komai. Amma baka sani wa'azi ne da izina, domin kwana ɗaya in ya tafi ba zai dawo ba. Wani mai hikima yana cewa ya laitani ya'uda yawman ya'uda shabab kai Fa akbarahu bima fa'ala al-mashiba aw kama qala wani sha'in, yana cewa ina ma a ce kwanakin samartaka ta za su dawo na ba su labari da irin yadda tsufa ya man yanzu. Ma'ana iyo da gobe wa'azi ne, duk kwanan da ya wuce ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Yanzu wannan shekarar da ta wuce ta shekara 2024, abinda duk ya tafi ya tafi kenan. Wannan kuma da muka shiga, abin da ya rage mana mun ƙara ragowar wani abu a ciki kenan, ya kamata ya zama wa'azi. Amma maganar wani murna, maganar wani biki da sabuwar shekara, na zuwan sabuwar shekara, wannan ba haramun ba ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, wanda al-Imam al-Bukhari al-Ju'fi da al-Imam Ibn Majah al-Qazwini duk sun fitar da hadisi. Domin ganin abin nan din ma ni'ima ne. Ita kuma ni'ima, manzon Allah ya ce maghabunun fihi ma khasiru minan nas, maghabunun fihi ma kathiru minan nas aw kama qala rasul. Da yawa daga cikin mutane an yi musu rufa ido, ba sa gane mahimmancin as-sihhatu wal faraga, ko al-faragatu was siha, lokaci da lafiya, ko lafiya da lokaci. Shekarar da suke kama kana cikin lafiya, shi kanshi wani tagomashi ne ka samu daga wajen mahaliccinka. Kuma sannan ka yi wani abu na godiya ga Allah a cikin wannan bukukuwan da kake nuna godiya ga Allah ya taimake ka haka ga wannan shekarar, shi kanshi godiya ce ga Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana: wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Malam Abubakar Jumi kuma Malam Abubakar Gumi a cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, da kashin wannan ayar sai ce ai idan Allah ya yi wa bawa wata ni'ima, yana so ya zantar, ya nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala wannan ni'ima da ya masa lalle ni'ima ce da ya cancanci godiya akai. Har ya kawo hadisin da manzon Allah ke cewa idan Allah ya wa bawa wata ni'ima, yana so ya ga alamar wannan ni'imar a tare da shi. Saboda haka bayyana wata murna ko wani abu da yake nuna farin ciki da godiya ga Allah na zagayowar wannan shekara ta shekara ta 2025, wannan babu komai, ya halatta. Saboda haka wannan da yawa daga cikin malamai suna ganin ba laifi ba ne, amma suna cewa al-aslu fi kulli shay'in al-ibah, asalin kowane abu da ka sani a babin mu'amala halak ne, amma asalin kowane abu a ibada kuma ba a yadda kai wani abu ba sai abin da shari'a ta saka. In ba haka ba sai kai bid'a, bid'a kuma in kai ta Allah ba zai karɓa ba.
To akramakallahu, wani abubuwa ya kamata musulmai su dinga yi musamman idan aka zo irin wannan gaba ta sabuwar shekara da ake shiga?
Shi musulmi a duk inda yake akwai abin da ya dace yi. Abin da ya dace shine yayi abin da zai samu lada, kuma abin da zai samu lada ɗin nan yayi ƙoƙari ya ga yayi daidai da koyarwar da manzon Allah ya koyar da al'umma akai. Farko dai ya bayyana ni'imar shi ga Allah. Ni'imar kuma in zai bayyana ta, ya bayyana ta kan tsarin da ya dace da koyarwar musulunci, kan tsarin da ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu wa alihi wa sallama. Na daga cikin irin wayannan, yakan iya dafa abinci, amma kai da niyyar Allah zai bashi lada kan wannan taron da sai ya niyyar da niyyar Allah zai bashi lada kan wannan abin da ya ciyar ko ya bayar din. Sannan kuma yayi kuka, kuka ko da na zuci ne, ya ga cewa wa'ancan kwanakin sun tafi, me na yi a ciki? Abin da yayi sai ya ga ya kamata ya ƙara, dan wancan kwanakin sun tafi kenan, yanzu kuma ga wasu ya gani. Saboda haka sai ya itirani ya haɗa wa'ancan kwanakin da wa'annan, sai ya ga me yayi na alkhairi. Daga nan sai ya dage damtse. Sai da Umar yana cewa: hasibu qabala an tuhasibu alaikum aw kama qala, ku yi wa kanku hisabi da diddiga ayyukanku kafin Allah ya zo ya muku a ranar alkiyama. Sai da Umar an ce in zai kwanta bacci sai ya lissafa me yayi a wannan wurin. Ka kai ba sai ka lissafa me kai a wancan shekara, me kuma ka shirya za ka yi yanzu, domin duk abin da ka shirya shi nasara ta fi zuwa a cikin shi. Malamai suna cewa duk abin da ba a shirya shi ba, idan nasara ta zo to ta zo ne fuj'atin bi ghairi mi'adin. Amma duk abin da aka shirya shi to insha Allah ana wa Allah kyakkyawan zato a ciki, zai ba da taimakon shi da agajin shi a cikin wannan abin a samu nasara.